أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar, 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 8 ga watan 10 miladiya ta 2022. Insha Allah ta'ala karatun mu littafin Muwatta Malik, za mu yi babi na ƙarshe a kitabun ru'ya, shine babu ma ja'a fin nardi. Babin da ya zo zai karantar da mu hukuncin musulunci akan dais, abin da ake cewa lido kenan, lido da ake kadawa a zuba. Wani abu ne da dadde tun a jahiliya akwai shi. Za mu ji labarin yadda aka yi ya zo ma garin Makka. Asali da babu shi a garin Makka, daga baya ne wani mutum ya kawo shi garin Makka, aka zo aka fara yin sa. To wannan musulunci yayi tsokaci akai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana iya hanawa, manzo Allah yayi jan kunne ƙwarai da gaske akai, da lido, dice da kuma chess. Wannan mai yayayen nan chess wanda za ka ga kuma wasu gumaka gumaka gumaka, shaki da annar da shir chess. A shi kuma annardi shine lido. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya hana su. Hadisi na fari cikin Muwatta: حدثني عن مالك عن موسى بن ميسرة عن سعيد بن أبي هند عن أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أبي موسى الأشعري صحابي النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن قيس yake cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la'iba bin nardi, manzo ya ce dukkan mutumin da yayi wasa ko mutumin da yake wasa da lido, dukkan mutumin da yayi wasan lido ko mutumin da yake wasan lido, faqad asallaha wa rasulahu, haƙiƙa tabbas ya saba wa Allah madaukakin sarki kuma ya saba wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wasan lido? Malamai suka ce saboda yana ƙulla adawa tsakanin masu buga wasan. Idan muka yi wasan lido sai ka kayar da ni ko ka cinye min kuɗina, ko muka yi caca sai kai nasara a kaina, kuɗina gaba ɗaya ka kwashe mun ko na kwashe ma kuɗinka, to yana gadar da adawa tsakanina ni da kai. Sannan yakan iya sa ka ji haushi na in ji haushinka, dan a cikin zaka samu ana yin faɗa, rai zai ɓaci. Ko da yanzu masu word masu karta idan ka samu suna zaka tarar da wani lokaci abin ya rikici ya kuma faɗa, to yana gadar da gaba tsakaninsu. Sannan kuma lokacin da Allah madaukin sarki ya baka na rara, manzo Allah ya ce ni'matani maghbun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Manzo Allah ya ce ni'imomi guda biyu Allah madaukin sarki ya wa mutane kamun ga a cikin su. Kenan mutane da yawa sun gagara morar wayannan ni'imomin yadda ya dace, yadda ya cancanta, shine raran lokaci da Allah madaukin sarki ya ba mu da kuma lafiya da Allah madaukin sarki ya ba mu. To dan wani lokaci da mutum yake da shi tsakanin azahar zuwa la'asar, azahar zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, isha'i zuwa asbahi, rara ce Allah madaukin sarki ya baka dan kai utilizing abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka. To amma sai ka samu mutum ya ba shi ba ambatan Allah ba, shi ba karatun Qur'ani ba, shi ba karatun ilimi ba, shi ba wani abin da zai amfane shi wajen cin abincinsa ba, sai ka samu ya zo ya ɓata lokacinsa a banza yana wannan wasan lido ɗin. To da kaga abin da ya kamata ka mori lokacin wajen ambatan Allah, to wannan lido ɗin ya hana ka wannan ambatan Allah. Dan zai biya ka samu mutum yana buga lido kuma yana subhanallah, yana kazubawa, alhamdulillah, yana zuba.
Wallahu akbar, yana zuba lido, yana yin chess, yana ɗaukan ɗaya yana ajiye, yana in la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah. Yana wahala ai, ba zai yi ba ma, yana ma wahala. To kaga lokacin da ya kamata ka mora, ka dage wajen ambatan Allah sosai sosai, to sai ka tarar da mutum ya ɓata wa kanshi wannan lokacin a banza, yana lido, wanda kaga ranar kiyama kuma Allah zai tambaye mu duk seconds da Allah ya ba mu, duk mintuna da Allah ya ba mu, duk awannin da Allah ya ba mu, da yinin da Allah madaukin sarki ya ba mu. Idan ba mu yi aiki da shi a yadda ya dace ba, sai kaga mutum ya shiga nadama a filin kiyama. Allah ka kiyashe mu. Sannan kuma yana shagaltar da zuciya daga tunanin abin da zai amfane ta. A kullum Allah madaukin sarki ya ba wa ɗan adam hankali, ya ba shi lafiya, ya ba shi zuciya, dan ya zanto mai tunani akan abin da zai amfane shi duniyarsa da lahirarsa. Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Masu hankali su suke tunanin abin da zai amfanar da su a duniyarsu da lahirarsu. Da haka yakan shagaltar da zuciya, an gane? Yakan shagaltar da zuciya daga tunanin abin da zai maka amfani. Da haka sai zanto kullum a cikin tunaninka abin da kake yi shine ya zan yi in ci kaza, ya zan yi in kada wani, ya zan yi samu ƙwarewa abin da ya shafi wannan lidan. Sai shagaltar da zuciyarka, kullum zai zanto kana cikin tunaninsa. Sannan kuma malamai sun yi sun kusan ittifaki, an samu ittifaki na malamai, jumhurin malamai, cewa a wannan buga lido din haramun ne a musulunci, in banda wata 'yan magana da aka samu shazza daga Imam Shafi'i, shi yana ganin cewa a babu laifi idan har ba tafarkin caca ba ne. To amma malamai sun masa ma ca akan cewa bai da abin nan, maganar da yayi magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Ga hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man la'iba bin nardi, manzo Allah ya ce dukkan mutumin da yake buga wasan lido, faqad asallaha wa rasula, haƙiƙa ya saba wa Allah, ya saba wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Buraida da yake cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahih Muslim. Imam Muslim yake cewa ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man la'iba bin nardashir, manzo Allah ya ce dukkan mutumin da yake buga wasan chess, a ɗauka aji, a ɗauka aji, a seta, manzo Allah ya ce fa ka'annama sabaga yadahu fi lahmi khinzirin wa lahmihi wa damihi, kaman ababun haramci da babun laifi, kaman mutumin da ya sanya hannunsa ne a cikin naman alade da jinin alade. Da haka dukkan mutumin da kaga yana buga wasan chess, to a babun muni na barnar da yayi, na laifin da yayi, kaman mutumin da ya sanya hannunsa ne a cikin naman alade ko kuma a cikin jinin alade. Imam Nawawi a cikin shan da Sahih Muslim yake cewa wannan yana nuna maka yadda ka san mutum ba zai taɓa cin naman alade ba sai ya sa hannunsa ya taɓa naman, ko kuma a jikin naman dai ko an dafa ko dai, amma dai ba a rasa wani compound na jini kaɗan ko. Yace to yadda ka san haramcin cin naman alade akan musulmi, to haka haramcin yin wannan wasan lido da chess yake. Wasu daga cikin malamai suka ce a yadda ka san an haramta wa mutum ya yanka alade, kaga dai zaka yanka alade sai ka riƙe wuyan ka, ka riƙe naman, kuma in ka yanka jini zai fito, to dole dai jinin sai ya taba ka, naman dai sai ya taba jikinka. To yadda ka san an haramta wa mutum taba naman alade, an haramta wa mutum taba jinin alade a lokacin da zai yanka alade, to haka naka haramta wa mutum ya sa hannunsa a wajen wasan lido ko ya sa hannunsa a wajen wasan chess. Musulunci ya haramta gaba ɗaya. Wa haddathani an Malik an Alqamata bin Abi Alqama an ummihi. Alqama bin Abi Alqama ya roto daga mamarsa, mamarsa ce Murjana. Murjana yantacciyar bara ce ga Nana Aisha radiyallahu anha. Take cewa an Aisha, ta rawaito daga Aisha ta zaujin nabiyyi, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa annahu balagaha, cewa labari ya riske ta, labari ya riski Nana Aisha radiyallahu anha, anna ahla baitin fi dariha kanu sukanan fiha, akwai wasu mutane da suke wani ɗaki a wani gida cikin gidajen Nana Aisha. Nana Aisha tana da gidaje, to akwai wasu mutane da suke cikin wani ɗaki a gidan Nana Aisha.
Sai labari ya riski na Aisha cewa wa'annan mazauna ɗakin nan da ke cikin gidanta, wa indahum nardu, cewa suna da ai tare da su akwai nard, tare da su akwai lido, akwai lido tare da su. Fa arsalat ilaihim, Nana Aisha radiyallahu anha sai ta aika musu sako cewa la in lam tukhrijuha, idan har ba za ku fitar da wannan lido da ke tare da ku ba, la ukhrijannakum min ɗari, tace wallahi ni kuma sai na kore ku a gidana, ni kuma sai na fidda ku a gidana. Wa ankara dalika alaihim, tayi inkarin zaman su da lido, zaman su tare da lido, tayi inkari tace ba daidai ba ne, bai kamata a ce musulmi yana tare da lido ko musulmi yana amfani da lido ba. Ai duk lokacin da mutum zai riƙe lido, kaga ba zai riƙe shi na kallon sa bare ko? Eh, zai yi wuya a ce gashi nan tare da shi kawai na kalla abin sa, dugo-dugon da ke jikinsa da kalan 'ya'yan da yanayin shape ɗinsa ya zama fo ibn square, kawai ya zama yana burge shi haka. A'a, akwai wani abu na bugawa da yake ɗan yi ko. Ibn Abdul Barr yake cewa abin da yasa Nana Aisha radiyallahu anha ta ce mutanen nan idan ba za su fidda wannan abin ba za ta kore su, yake cewa wannan magana tana na Aisha ba wai kawai daga ra'ayinta ba ne, ba magana ce kawai da ra'ayin Nana Aisha za ta faɗi wannan ba. Duk lokacin da ga an yi irin wannan maganar, musamman sahabin manzo Allah ya ce a fidda kaza ko har kai kar ai kaza, zaka samu yana da wani ilimi daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wannan abin haramun ne a musulunci. Amma idan ba tare da yana da wani ilimi daga Allah ko ilimi daga manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ai aslul ashiya, dukkan al'amura asalin su shine halacci, al'ibaha, asalin su halali, sai shari'a ta zo ta haramta sannan bai yake komawa haramun. An gane ko? To amma idan wasakata an ashiya rahmatan lakum fala tabhathu anha, Allah yayi shiru game da wasu kaya, wasu abubuwa, wannan rahama ne gare ku, jin kai ne a gare ku, ko kuma kada ku dinga kwakwa kuna bincikowa har sai an zo an haramta muku. Da haka tun in dai shari'a ta yi shiru akan abu, to babu laifi an bar mutane su yi wannan abun. To amma in dai har ka samu sahabi ya ce kar kai kaza ko ka bar kaza, to yana da wani ilimi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa wannan abun ba daidai ba ne, haramun ne. Wa hadisi na gaba, wa haddathani an Malikin an Nafi' an Abdullah bin Umar, Abdullah dan Umar, annahu kana idza wajada ahadan min ahlihi yal'abu bin nardi darabahu wa kasaraha. Abdullahi dan Umar ya kasance na ta ka'ida, duk lokacin da ya samu wani daga cikin iyalan gidansa, wani daga cikin mutanen da Allah ya sa ɗawainiyarsu a ƙarƙashinsa, ya same shi yana wasa da lido, to sai ya wanda kai da kake wasa da lidan, Abdullahi dan Umar sai ma duka, sai ya bige ka, ya ma duka, darabahu, sai ma duka, wa kasaraha, kuma ya karya wannan abu. Lidan zai ɗauka ya kakkarya katakon da ake zubawa kan, ya kakkarya katakon. Sannan a da din da ma katako suke yin shi 'ya'yan ma, ba irin yanzu da aka samu ƙwarewa ake da roba ba ne da plastic, a'a, su a wancan lokacin da katako ma ake yin abin, za a yayyanka katako ne a wannan shapes ɗin, a masa wannan huji hujin, a masa wannan ɗigo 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 ɗigon gaba ɗaya, to sai ya kakkarya abin ya watsar ya hana ka. Qala Yahya, malamai suke cewa Abdullahi dan Umar, Ibn Abdul Barr yake cewa Abdullahi dan Umar shi ma bai karya, bai kasancewa mai karya wa'annan katakon da kuma hana iyalan gidansa buga lido da kuma ma mutum ma duka a kai, face sai idan har yana da wani sako daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa wannan abin haramun ne. Saboda mu sallallahu alaihi wasallam shine wasita, shi dan aiki da ke tsakanin al'umma da kuma Allah madaukakin sarki wajen isar da saƙon abin da Allah sarki ya halatta da kuma abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake isa mana da wannan saƙon. Da haka Abdullahi dan Umar kaga ba zai yi gaban kansa ya zo ya hana ba har ya dinga dukan mutum akai. Kaga duk lokacin da aka ce an dake ka akan yin abu, to laifinsa yana da girma ƙwarai da gaske. Inda a ce laifinsa ba wai ya kai can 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 da nisa ba, to kawai za a hane ka a iya baki ne, a dan matsa, a dan tsawatar da kai idan abin bai kai matsayin haramci ba. In abin da yake makaruhi ne, abin kyama ne, sai a dan ma fada, a dan ma nasiha hakan nan, an gane, a dan kyakkyare ka, a dan tsoratar da kai, a ƙyale ka. Amma duk abu da har ya kai da su duka a ciki, Malam Ibn Abdul Barr yake cewa to Abdullahi dan Umar yana da wani hani ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yin wannan abin haramun ne a cikin musulunci, bai halatta, ba daidai ba ne. Qala Yahya, Imam Yahya Yake cewa wa samitu Malikan yaqul, ya ce da kunne na na ji Imam Malik ibn Anas yana cewa la khaira fi shatranji wa karihaha, ya ce babu alkhairi a cikin buga chess, babu alkhairi cikin buga chess, babu alkhairi. Duk lokacin da ga mutum ya zauna yana ta buga chess, yana ta ɗaukan 'ya'ya, ya ɗauki wani gunki, wani an gane, ya ɗauki wani gunki ya ajiye, ya ɗauki wani itace ya ajiye, ya ɗauki wani waye. Duk lokacin da mutum yana buga wannan, ya ce babu alkhairi a ciki. Wa samituhu yakrahu al-la'iba biha. Yahya yake cewa kuma na ji da kunnina Imam Malik yakrahu, yana kyamar al-la'iba biha, yana kyamar buga, yana kyamar yin wasa da wannan chess din, yana kyama, ya hana. Wa bi ghairiha, ya ce kai ba ma chess kadai ba ma, har irin su lido da duk wasu abubuwa ma minal batili, wanda dukkan su wayannan abubuwan barna ne. Abu ne wanda zai bata ma lokaci, abu ne wanda zai cinye maka lokacinka a banza, kai baka yi abin da zai amfane ka ba, baka yi abin da zai taimaka maka gobe kiyama ba. Wa yatlu hadhihi al-aya, yakan ma idan ma ya fada akan wani abu na laifi sai ya karanta wannan ayar da Allah ke cewa famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalalu. Menene? Babu wani abu, famadha ba'da al-haqq, to me rage a bayan kuma barin gaskiya, illa ad-dalal, face bata, sai bata. Babu wani abin da ya rage a bayan gaskiya ai sai bata. Duk lokacin da ga mutum ya bar gaskiya, to ya tinkari tafiya layin bata ne. Ba zai taɓa yiwuwa a ce at the same time, a lokaci guda, kana yin abu, shi wannan abin gaskiya ne kuma bata ba ne a lokaci guda, ba zai yi ba ai. In ma dai kana yin abin da yake mai kyau ko dai kana yin abin da yake mara kyau. Haka babu wani abu a bayan gaskiya sai bata. Imam Malik sai ya karanta shi, to duk wani abu da ka sani na lido, da wani abu da ka sani na chess, da duk wani abu da ka sani na wasa da wargi wanda ba zai amfana da kai a lafiyarka ba, ba zai amfana da kai a gangan jikinka ba, ba zai amfana da kai a duniyarka ba, ba zai amfana da kai a lahirarka ba, ya ce to wannan abun barna ne. Da haka in kuma ta zanto barna, to ya zamanto a bayan barin wani abu da ya dace kai ne na gaskiya, ka je kana yin abin da yake barna. Da haka shi ma chess an samu magana daga jumhur cewa bai halatta musulmi ya ɓata lokacin sa yana yin chess ba. Yana daga cikin abin da malamai suka haramtar ƙwarai da gaske. Wasu daga cikin malamai suka ce a bai kai matsayin haramci ba, sai dai a ce abin kyama ne in dai babu caca a cikin sa. In babu caca, babu qimar, babu caca a ciki, kawai za a zauna ne a ɗanya haka. Suka ce a to yanzu wannan yana matsayin makruhi ne. To amma jumhur sun musu raddi kan cewa to ya za a yi da lokutan da suka ɓata? Mutum sai awa 5, awa 6, shine fa game da ake cewa ana yin shekaru ana yi ba? Eh, ka samu an yi shekara da shekaru ana yi, za a yi sati ana bugawa, wata ana bugawa, sai dai a tashi break, za a bar shi a cikin ɗakin a hukulle, kowa ya fita, za a dawo washe gari a lokacin da aka seta aka sa ƙarfe 9, 10 ne, a ci gaba ana bugawa, a wuni ana bugawa, a kwana ana bugawa, sai a yi sati ba a ci ba. To kaga wayannan lokutan kamata a ce in dai mutum musulmi ne ya yi amfani da wannan lokutan, ya yi utilizing wannan lokutan wajen karatun Qur'ani, wajen azkar, wajen neman ilimi, wajen abin da zai amfane shi ma a duniyarsa, wajen neman abincinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a bayan wannan hadisin ma na Abi Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a hadisin Abi Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da yake buga lido, manzala ya ce ya saba wa Allah madaukakin sarki, ya saba wa ma'aikin Allah. Sannan akwai ruwaya da aka samu daga Suleiman bin Bilal, daga Yahya ibn Sa'id, yake cewa Abdullahi dan Umar, wannan hadisin da muka karanta na Abdullahi dan Umar, akwai ran da ya shigo gidansa, sai tarar da wasu mutane suna wasa da lido a cikin gidansa. Wasu daga cikin iyalan gidansa, mazauna gidan shi, suna wasa da lido. Abdullahi dan Umar sai ya ihu, ya ihu, ya ce a gidana ne za a dinga buga lido? A gidana za a na buga lido? Abdullahi dan Umar yayi fada sosai, yayi fada. To kaga in dai har abun ba haramun ba ne, me zai sa Abdullahi dan Umar har yayi fada akai ma ya hana? Abdullahi dan Mas'udu yake cewa ina muku jan kunni, ina muku horo da wayannan abubuwan ƙwallayen da ake buga lido da su, ya ce saboda suna kai mutum yau da gobe zuwa ga koda yana yin abin a wasa ya ƙware, a wasa ya ƙware, to wataran shi ɗin zai iya jan hankalinsa kuma ya koma yana buga shi a matsayin caca.
Yanzu duk wanda zaka samu ya koyi Word, asali zaka samu a karan farko ba a cace fara buga Word ba, ba a cace fara buga Word ba, ya fara buga ne a matsayin game, yana koya, yana koya, yana koya, da ya zo ya ƙware yana ganin ya zama expert. To wannan yau da gobe shedan sai ya ja shi kuma sai ya kai shi zuwa ga buga shi a matsayin caca. To shi yasa malamai suke hanawa, saboda saddan a toshe ƙofar da za ta kai ka zuwa ga aikata abin da yake haramun. Duk ƙofar da asalinta a farkonta zaka na ganin ta kaman ba haramun ba, amma ƙarshen ta zaka zuwa ga aikata haramun. Malamai suka ce a toshe ƙofar fari saboda ƙarshen ta zanto bai babu kyau. An gane? A sannan na daga cikin malaman da suke ganin cewa idan an buga lido ba a babin caca ba, suna ganin babu laifi, kawai dai mutum ya yi wa kanshi ɓarnar lokaci ne, ya wa kanshi asarar lokaci, ya ɓata a kanshi rayuwa a abin da ya kamata ya amfane shi. An tambayi Sa'id ibn Musayyab game da buga annardi, game da buga lido, sai yake cewa in dai har ya zama a cikin sa babu caca, fala ba sa bihi. Yace ina ganin babu laifi, sai dai kuma mutum ya wa kanshi asarar lokaci, ya ɓata kanshi lokacin da ya kamata a ci yayi wani amfani da zai yayi wani abin da zai amfane shi a rayuwarsa. Sannan akwai riwayar da aka samu zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ce man la'iba bin nardi, duka mutumin da ya buga lido faqad asallaha wa rasula, ya saba Allah da manzo. Ibn Abdul Barr sai yake cewa wa kullu man khalafa sunnata wal haqq, ya ce duka mutumin da ya saba wa karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa gaskiya, to fala hujjata fi qawlihi. Yace ko da shi malami ne, in ya ce a buga lido, a buga chess, ya ce to ai ya saba wa faɗin manzo Allah na cewa man la'iba bin nardi, duka mutumin da ya buga lido faqad asallaha wa rasula, ya saba wa Allah da manzon Allah. Yace to ko malami ne ya ce a buga, ya ce ya saba wannan hadisi, mu kuma sai mu bar masa maganar sa, mu bar masa aikin sa, ko shi waye. Yace muna iya karɓan maganar malami ne na cewa a buga babu laifi. Manzon Allah da zai yi magana akan hani akan buga lido ko chess, manzon Allah bai ce sai wanda ya buga dan caca ba. Ko mun ji wata ƙa'ida da manzo Allah ya sa ƙaidi cewa sai wanda ya buga dan caca? A'a, manzo Allah cewa ko wanda ya buga lido ya saba Allah, ya saba manzo Allah. Malamai suka ce mu bar abin a umumin sa, shi yafi wani wanda zai zo yana ce a ai sai da caca sai da kaza, ya ce shi ake bukatan ya kawo hujja da za ta nace a sai da caca sai da waye, ya ce to sai mu bar masa abin sa. Imam Malik ibn Anas yana daga cikin malaman da suka tsananta game da kes ɗin buga lido. Yace duk mutumin da ya doge akan buga lido, ya tsaya ya naci rayuwarsa kullum kullum sai ya buga, ya ce kai idan ya zo kotu zai ba da shaida, ya ce kada karɓi shaidarsa, kada karɓi shaidarsa, a mayar masa kayansa. A ce kai dama idan ka zo kotu zaka ba da shaida akan wani kes, kai shaidan ma a ka'idan musulunci alƙali sai yayi bincike akan adalar ka tukunna, tukuna kai din ma adali ne, tukuna kai din ma mutumin ƙwarai ne da ka cancanci a karɓi shaidar ka tukunna kuma ka cancanta ba. Sai an bi wasu ka'idoji da kai tukunna, kai din ma tukunna ka zama clean kafin zaka wanke wani. An gane? Saboda ba zai yiwu ana tuhumar wani da barna kuma kai din ma mabarnaci, kuma ka zo ka ba da shaida kai ma mabarnaci ka ba da shaida akan mabarnaci ba. A'a, Imam Malik yana ganin cewa ba za a karɓi shaidar ka ba. Duk da Imam Abu Hanifa yana ganin cewa idan har mutumin bai dage wajen yi ba, yana dan yi wata hakan nan dai a sati so ɗaya, a wata so ɗaya, dan time to time haka ka dan dai buga, an ya dan samu dama ya dan buga, an gane ai, irin dai once in a blue moon hakan nan, irin a dan wata biyu so ɗaya hakan nan, wata ran dai ana dan rawaito cewa yana dan yi dai kadan kadan haka. Yace kuma bai shahara da aikata kaba'ir zunub ba, bai shahara ba, bai shahara aikata kaba'ir zunub ba kenan, ba mazinaci ba ne, ba dan caca ba ne, an gane ai, ba makaryaci ba ne, bai shahara da yin wasu laifuka manya manya ba, bai shahara ba. Kawai dai iya dan wannan abu yake dan yi shi ma lokaci bayan lokaci, time to time. Yace to a nan idan ya zamanto an auna ayyukansa kyawawa, alƙali sai ya duba ya ce to me kuma, to mun ji a wata kamar su yake buga lidan, sai a ce eh to a wata biyu dai kan dan buga so dai hakan, a shekara yana dan buga kamar su biyar su shida haka. To bayan nan fa aka ce a bayan nan bai da wani laifi, mutumin kirki ne, ce a ƙwarai mutumin kirki ne, a wanke ka kai shedan. Yana caca, a ce a baya caca. Yana zina, a ce a baya zina. Yana shan giya, a ce a baya shan giya. Yana ƙarya, a baya ƙarya. Yana kaza, a baya yi. Laifinsa dan wannan abin da yake dan bugawa, yana dan buga lokaci lokaci, eh yana buga lokuta bayan lokuta haka nan, yana dan bugawa kaɗan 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 kaɗan. To idan ya zanto alƙali sai ya auna Kyawawan ayyukansa bisa shaidan mutane da zo gaban alƙali sirrin jayi munanan ayyukansa da shaidar ya zo gaban alƙali, Imam Abu Hanifa yana ganin cewa to ana iya karɓan shaidar sa a nan, babu laifi, ana iya karɓa, an gane, saboda kyawawansa sun yi rinjaye akan munanansa, to a nan ana iya karɓa. Amma kaga a nan ma shi ma Imam Abu Hanifa cewa bai doge, bai nace wajen yi kullum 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 ba. To amma kuma duk da haka shi ma Imam Abu Hanifa, malamai suka ce abin da yake nufi fa ba wai yana ganin cewa me yin ta din lokaci bayan lokacin ba wai yana yin ta fa a babin caca ba ne shi din ma fa, yana yi ne kawai a babin games haka. In shi ma ko da sau ɗaya a wata ɗaya ko sau ɗaya a wata biyu a babin cace ke buga ta, to ba za ka bi shi da sa ba. Saboda me yasa? Yana cin dukiyan mutane bisa barna. Allah yana cewa kuma wala takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku dinga cin dukiyoyin junanku, dukiyoyinku tsakankaninku ta hanyar barna da zalunci da cuta. Kaga in ya zamanto shi din ma a babin cace yake, to shi din ma yana cin haram, ai mai cin a daina cin dukiyar mutane ba bisa ka'idar da shari'a ta da ita, yana cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Allah ya sa mun gane. Wannan shine ƙarshen kitabu ru'ya. Da taimakon Allah insha Allah sati za mu tashi kitabu salam, babin da zai karantar da mu hukunce hukuncen sallama a musulunci. Abin da muka yi a wannan kitab da ke baya, Allah ya sa mun dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.